Na zama ɗan gwamna.
Allah ta zama first lady.
Alhaji Yakubu mai dala.
Na zama uwan gwamna.
Alhamdulillah. Au Allah, kai ka ce tun kan asanar kai ka sani. Kai zo nan, zo nan.
Ni ma na ji wallahi ma yanzu muka gani wallahi.
Eh, alhamdulillah ba komai wallahi.
Wallahi yanzu muka gani. Wallahi na
Allah, Your Excellency, Your Excellency. Ni ma kaina na zama my Excellency, my Excellency, Excellency.
Ɗana ya zama gwamna.
Wallahi ni ma na gani, ni ma na gani.
Umar, Umar, Baba ya ci gwamna.
Ka ga yadda abu ya kasance, ga dai yadda siyasa ta nuna. Ubale ya sha kayi. To Allah baka yawan rai, me zai hana a je gidan gwamnatin a yi mubaya'a, a nuna goyon baya da cewar Allah ya taimaka a wannan gwamnatin su ci gaba da riƙo.
Mubaya'a da wata gwamnati?
Da shi gwamna mai ci a yanzu.
A'a, wannan ba zai yi ba. Ai mu ba a canja mana ra'ayi.
Allah baka yawan Allah baka yawan rai.
Ka fahimta? Ba don girma da martaba da suka hau kaina ba, ai da sai in ce kullum wannan gwamna da ya hau kan karaga sai dai ya riƙa jin mummunan sako daga gare ni.
Allah baka yawan rai, manya ba sa haka. Allah baka yawan rai. Ai ba na so a dinga wannan zaman na doya da manja ba. Allah baka yawan rai.
Ya ci albarkacin girma an ƙyale shi, amma wannan magana a bar ta haka.
Allah baka yawan rai. Allah baka yawan rai.
Yau Allah na gode maka. Allah ya baka. Ɗana ya zama gwamna. Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba. An ce Sarki Ali ya zo ya yi maka murna. Ya nuna ya fi ƙarfi ba zai zo ba. To saboda haka, to ina so ka yi amfani da damarka da ƙarfin kujerarka na gwamna ka tsige Sarki Ali. Tunda ya nuna ba zai zo ba, ya fi ƙarfi ya zo ya nuna mana farin cikinsa. To saboda haka ka je ka nuna masa, ka tsige shi. Ka fahimce na yi?
Babu, na fahimce ki. Wato shi al'amari na siyasa dole ne akwai abubuwan da muke duba. Ba komai ba ne za ka yi shi irin kai tsaye. Dole ne sai kana duba kuma kana tunanin political opponents ɗinka. Me za su ce, me zai je zo. Saboda ko da dai ina mulki a yanzu, idan na yi wani abu za a iya amfani da shi gaba ko da na zo neman wani mulki ko wani abu, ko kuma ma ina kan gwamnatin za a iya dinga ɓata min suna da shi. Kin gani? Saboda babu yadda za a yi kawai kawai in zo in tsige shi ba tare da wani laifi ko wani abu da zan nuna cewa ai saboda kaza ba, wanda mutane za su ce eh na yi haka, na yi daidai duk da ɗan uwana ne.
Dakata, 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 ba neman dogon bayani nake yi ba, ka gane ko? Ban tambaye ka surutu ba ko wani labari ba neman shi ba shi nake nema ba, ka gane? Abin da nake buƙata shine ko ka je ka tsige Sarki Ali ko kuma wallahi zan ɗaga maka nono. Kana ji na? Zan ɗaga maka nono in ba haka ba ka je ka tsige Sarki Ali.
To shikenan, na ji, na ji, zan yi wani ba kai.
Sarki Ali. Waye Sarki Ali? Zai ja ɗana ta ita gwamna? Ai wallahi tallahi idan ma shi bai yi mai gada zaren ba, ni akwai gada zaren da zan soka masa ta ƙasa. Wallahi in rikita shi ya fasa ciki. Sarki Ali banza.
Tini yanzu fa ɗan gwamna ne shi. Ya kamata ki gane. Shi yasa na zo wurinki. Nake so in ƙara jaddada miki cewa duk duniya ba wacce nake so sai ki. Duk da cewa mahaifinki sarki ne, babana gwamna ne. Kin ga ina da Zaton cewa idan muka haɗu muka yarda wa juna za mu samu zaman lafiya kuma za mu samu duk jin daɗin da muke da buƙata. Ko ya Bintu?
Wai baka da labarin ina da komai naka, ina da labarin ka. Duk neman neman matan da kake shine za ka shiga suna yi soyayya da kai. To bari in gaya maka.
Na daina.
Ba na son ka, ba kuma na ƙaunar mai son ka, kuma ba zan iya soyayya da kai ba. Dan mamanka ya ci gwamna za ka zo ka shiga na so na? Shekara 4 gidan hayar da kuke ciki? Shekara 4 na yi fita za ku yi.
Saurara ki ji, ya kamata fa ki gane gwamna fa shi yake sarki fa.
Ai ko lokacin da jinin ai an sa jinin ma ya tsaya. Lokacin da muka ga jini yana ta zuba, hankalin mu ai tashi yayi.
Wa, ai tun da Dini ya sha giyarsa da Benylin ɗinsa suka nuna masa ƙarya, ya ɗaukar bayan maka min agoshi, to sai na nuna masa cewa shi da yake ganin rashin kunya kamar jikan mazawayin kasuwa yake, to sai ne masa hujin da ba zaren da zai ɗinke masa a garin nan. Sai na nuna masa cewa ni na fi ƙarfinsa wallahi.
Allah ya yi kai haƙuri, ai ya riga ya wuce tun da ya faɗi, Allah kai haƙuri.
Wai tsaya, ina Bintu ne a cikin gidan nan?
Tana can gidan Anta Halima.
Au, yanzu Bintu a cikin dangi sai dai ta zama zakka?
Wallahi a saci ma ta tafi yaya.
Kullum idan an tambayi Bintu a cikin gida ba ta nan, ta karya mana mutunci, mutuncin da darajar gidanmu a ce Bintu ita za ta ringa zubar mana. Ya zama lalle a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴaƴan nan, ƴaƴan nan. Yanzu aka faɗa a rediyo. Gwamna ya tsige min ɗa daga kan mulki. Gwamna ya sauke shi a rediyo aka faɗa. Wayo Allah, mai shiga uku. Gwamna ya tona mana asiri, mun shiga uku. Wayo Allah na. Wayo Allah, ya nuna mana bakin ciki. Wannan gwamna ya cuce mu. Wayo Allah, ya cire mana sarki daga sarki, ya cire mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah, mun shiga uku. Ya tona mana asiri. Gwamna ya cuce mu, ya cire ɗana daga sarauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bakin ciki da me ya kama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah mun gode maka da Allah ya ba mu sabon sarki Ibrahimu. Allah yaro ne mai adalci da mutunci. Kuma muna sa rai zai gaji mahaifin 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 mahaifinsa, saboda wannan kujera kujera ce ta sarakuna masu alfarma masu adalci, wanda kuma suka riƙe mu a bisa tsari na addinin Islama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A yau za mu naɗa mai martaba ko mai girma ko mai martaba Ibrahimu a matsayin sarkin garin nan namu, a matsayina na wazirin wannan garin.
To alhamdulillah. Godiya muke waziri.
Allah taimaka.
Ya cancanta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Allah
Ya tabbata sarkin musulunci.
taimake mai martaba, sai a koma sama.
Gaishe ka waje daɗi.
Gaishe ka bargo. Gaishe ka kacalla. Gaishe ka tsiko.
Alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da manzon tsira Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ina farin ciki da wannan rana mai albarka, abba alfahari a tare da ni. Allah ya bani ikon riƙewa.
Amin.
Ina roƙon Allah da ya bani ikon yin adalci a gurin mutanen da suke ƙarƙashina.
Amin.
Ko kuma na gode muku. Kamar yadda kuka sani, kafin in karɓi wannan kujera, Kujera ce mai adalci.
Kan sarki ya daɗe. Amin.
Ki haƙuri Umma.
Umma, ki haƙuri Umma. Ki haƙuri. Mu ma so kike mai kukan nan ne?
Zan ɗau mataki a kansa. Ni na san abin da zan mai, sai na ɓullo mai ta hanyar da bai taɓa zato ba.
Ya Abba, wallahi wallahi sai na yi maganin su Sani.
To kina mace, me za ki iya? Wannan aiki ai na maza ne.
Wallahi sai na yi maganin su Sani.
To me za ki yi masa?
Ina ruwanki? Wallahi sai na zame masu Sani ciwon, ni kaɗai na san abin da zan musu, wallahi sai na zame musu ciwon ido.
Allah ya huci zuciyarki.
Abba, zan bi ma haƙinka, ka ƙyale ni da su.
Allah ya ba da sa'a.
Dini, ina tunanin cewa alaƙata da kai ta zo ƙarshe. Saboda mahaifiyata ta zaunar da ni, ta nuna min cewa zama da kai ba shi da fa'ida. Saboda ni ka san cewa ɗan talaka ne, kai kuma ɗan mai arziki ne. Saboda haka ba zai yiwu a ce zamana da kai muna tafiya yana tafiya iri ɗaya ba. Wataran abin da nake samu wurinka, wataran ba zan samu ba. In ban samu ba kuma zan iya shiga wani hali. Saboda ta nuna min cewa ƙwarya ta bi ƙwarya, kada ta bi akushi ta fashi.
Haba Umar, ba wani ƙwarya ta bi ƙwarya. Kai fa abokina ne kuma mun saba da kai. Karbi da sabo mana. Mu hau mota ta da AC mu zo gidanmu mu ci mai kyau mu sha mai kyau. Mu je mu harkokinmu na jin daɗi. Ko a'a, na taɓa nuna maka wani wulaƙanci ne? Na taɓa nuna maka gadara cewa ni ɗan gwamna ne, kai ɗan talaka ne? To dan me yasa za ka yi wannan magana? Look, abin da nake so da kai ko an ji ta gaya maka, ka ji kuma ka ɗauka. To amma idan ka fito, abin da nake so da kai sai ka zo, sai mu jami, mu ci gaba da al'amuran mu ta bushasha. Nothing will happen.
Allah ko?
Allah mu ta raba tsakanina da kai.
Mun fa kaga yanzu kaga na je gida sai in ce ai mun rabu. Na fito kuma sai a
Sai mu jone, mu ji Allah.
Good idea.
That's why I like you. Amma abin da mamaki Bintu, yau ce ke da kanki a cikin gidan nan? Kika ce kina so na? Duk irin wahalhalun da na sa kanki Bintu. Dan Allah dan Annabi da gaske yake.
Dini kenan. Wallahi ina son ka. Ai tun da ka ga na tako na zo gidan nan, soyayya ka ce ta kawo ni. Ka san ko idan ban amince ba, babu abin da zai kawo ni nan gidan. Zuwa ne in bayyana maka kuma in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru saboda dama so nake in gwada ka.
Kai, amma ku lalle na ji daɗi.
Barka da
Dini, wace ce wannan?
Bintu ce ko Umma? Ba ki gane ta ba?
Na gane Bintin ce. Wace ce ka da me ke alaƙa, me dangantaka da ke tsakaninka da kai da ita?
Umma ai cewa ta kawai tana so na wallahi Bintu. Wallahi Umma.
So wa? Dangin Ali? Zuriyar Ali? Ina. Ai bari in gaya maka. Har yanzu ba mu yanke wannan gaban da ke tsakaninmu da dangin Ali ba.
Don kuwa ba abin da za mu yi da jinin Ali. Gaban da har yanzu muna nan muna har illa ma sha Allahu. Bintu, fita mu daga gida.
To, Umma, ina ruwan gaba da
Ka shi bakinka. Ko baka san matsayin wacce take zaune a nan ba, in gaya maka matsayina. Ni ba mahaifiyarka ce. Wallahi wallahi Dini, in baka ki abin da bana so ba, zan daga maka nonon tsine maka. Zan ce maka. Ko baka san matsayina ne a nan ba ne? Kana ji na? Daga yau na sa almakashi na datsa, na yanke wata mutunci da wata alaƙa da ke tsakaninka da Bintu. Wata alaƙa da ke tsakaninka da wata dangi.
Na kasa gane kan irin wannan abu. Ka san cewa kuwa Bintu ta zo gidan nan, Umma ta yi mata kore kare, kuma ta ce ba ta buƙatar ta ƙara ganin ta, ballantana in ce zan aure ta.
Kore kare?
Wallahi.
Gaskiya saboda Allah ni na kasa gane wannan rigingimin da ke cikin family ɗinku. Wai ya za a ce abu shekara da shekaru a yi ta maimaita shi ba za a tsaya a yi sai ba. Look, Dini, ka san shawarar da zan baka? Wannan babe ɗin ka ci gaba da neman ta kawai, ba gudu ba ja da baya. Ka sa kai ka ci gaba da neman ta. Ta dalilin kai da ita soyayyen da kuke, babu mamaki iyayenku su zo su shirya akan wannan soyayya.
To ka gani shine abin da ba su gane ba. Yarinyar nan ina son ta, ita ma tana sona. Amma su sun san. Oh my God.
Kawai ba gudu ba da ba, ka ci gaba da neman ta Allah.
That's why I like you. That's why I so much like you, my brother.
Kai Dini, kaga lokaci yayi da mahaifinka yake so ya zarce akan kujerarsa ta gwamna. Ya kamata ka nutsu ka san abin da kake yi. Kar ka zo ka zubda wa mahaifinka mutunci da martabar da mutanen gari da jama'a suke ganin shi. Dan Allah Dini, dan na san baka jin magana.
Ke, ƙyale shi da Allah, wannan yaro ne. Wannan abubuwan me ya sani shi?
Shikenan, tun da dama baka son laifinsa, amma ni na san halin ɗan nan baya jin magana, na san halin Dini. Ka bari a yi masa faɗa.
Ki bar shi kawai, ƙyale shi. Kai, je ka tafi, je ka wajen ice cream ka. Kai, ka ɗau mota ta fa, ka ji? Zan fita da ita.
Dama abin da yasa kullum ake haɗuwa a jan salloli nan guda biyar, don saboda mafiya yawa a riƙa faɗakarwa da junanmu da abin da muka gani zai taso ya cutar da mu, don mu kare kanmu daga sharrinsa.
Gaskiya ne, Waziri.
To, shawarar zan ba da ita ce, ga zaɓe ya matso, saura kwana kaɗan. To jama'a, idan za mu yi zaɓe, zaɓe duk wanda ka zaɓa fa muhimmi ne a gare ka, don shi ka bai amana ka.
Gaskiya ne.
To duk wanda za mu zaɓa, mu zaɓi na Allah, wanda ya kula da addini da kuma musulmi na ƙwarai, wanda zai ɗora mu akan hanyar addini, shi za mu zaɓa. Kada mu zaɓi mutumin da shi ba mutumin kirki ba ne.
Gaskiya ne.
Idan muka zaɓe ba mutumin kirki, zai ɗora mu akan hanyar da shi ya ga dama yake santa.
Gaskiya ne.
Saboda duk wanda za ka zaɓa, wajibi ne ka ga ya kula da tarbiyyar gidansa, ya kula da tarbiyyar rayuwarsa shi kansa, ya kula da tarbiyyar 'yan uwansa, ya kula da tarbiyyar maƙotansa, ya kula da tarbiyyar mutuncin al'ummar halayensa, al'ummar mutanensu, society ɗinsa ce kenan. Ya kula da wannan halayen nasu. To saboda haka idan za mu zaɓi mutum, mu zaɓi mutumin da ya yarda da Allah, yana da girma a cikin al'amuransa, zai ɗora 'ya'yanmu a bisa tarbiyya ta addinin Islama.
Gaskiya ne, Waziri.
Duk mutumin da baya tare da Allah, wallahi tallahi zai muna ɓanna mai yawan gaske.
Ba shiga ciki ba ne ba ya kawo ni. Abin da na zo in gaya maka, ina da ciki.
Shi me? Haba, haba Bintu, ya ke wasa. Ciki bai kace. Haba Bintu.
Ba na wasa. Kuma ka san cikin ka ne. Ba kuma na bakin ciki da shi.
Bintu! Ke wace irin wawiya ce ne? Bintu!
A'a, haba Dini. Me ya taɓa min kai? Ɗan gwamna jikan basarake? Me ya kai ka haɗa kai da gwiwa? Me ya faru? Ya za ka haɗa kai da gwiwa? Kana ɗan gwamna jikan basarake? Kai tagumi, me ya faru?
Ina? Ina Hajiya? Na ja mana abin magana. Na ja mana abin da zai ɓata mana sunan wannan gida namu.
Me aka yi?
Hajiya, na ja mana abin da sunan wannan zuriya tamu zai lalace Hajiya.
Me aka yi? Me aka yi babana, ka gaya min me aka yi?
Hajiya, Bintu nawa ciki? Bintu, yar gidan tsohon sarki Ali.
Ciki?
Yi wallahi.
Haba Dini.
Wai ni ne na mata ciki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yaushe ka zama haka babana? Haba, wannan wace irin jaraba ce babana?
Ni ba ban sani ba.
Yaushe ka zama haka?
Wallahi ban sani ba.
Ka san wannan abin da ka aikata zai iya ruguza mana shirinmu na siyasa?
La ilaha illallah.
Ka san zai iya ɓata zuriyar mu wannan?
Wayo Allah.
Ka san abin da ke so da kai? Ka je ɗaki. Gefen gadona inda nake kwanciya. Ka je ka jawo durowa, akwai 250,000 da na ajiye wa canji suna nan. Ka je ka ɗauka, idan sun isa a je a cire cikin nan. Idan ba su isa ba, ka yo waya ka gaya min, a je banki a ɗauki kuɗi a je a cire shi.
A zubar da cikin.
Haba babana, a je a cire, rufa a rufa a rufa.
Cikin.
Gwamna zai ɓata za
A ina kuɗin yake?
kusa da gado. Kusa da gado na durowa, in ba su isa ba ka dawo, zai iya ɓata zuriya ko wayo. Wannan ai kancan ne a cikin siyasa, zai iya yi mana kancan a cikin siyasa in ba su isa ba a ƙaro. Yo.
Bintu,
Me?
abin da nake so da ki, dan Allah, dan Annabi, ki yi haƙuri, ki je a zubar da wannan ciki. Kin ji ko?
Ciki. Kai. Kai ɗan banza, har ka isa wai ka zo ka same ni ka ce a zubar da ciki. To ai bari in gaya maka, wannan cikin wallahi ba zan zubar da shi ba. Ai yanda kuka yi dalilin babana aka sauke mishi rawanin shi, wallahi sai ubanka ya sauka daga kujerar mulki. Kai har ubanka sai na kirawo shi. Ya zo ya ga wannan ciki. Ai bari in gaya maka. Ai ba kwa buƙatar wasu 'yan adawa. Ai wannan cikin shine 'yan adawa. Ai ba kwa buƙatar wasu 'yan adawa. Ai sai ya yi dalilin da ubanka zai sauka daga kujerar gwamna. Ka ji in gaya maka. Ubanka ma sai ya bi kujerar gwamna. Kaga in ya so duk sai a haɗu sai a yi ragas a gari. Ba sarki ba gwamna.
Bintu, na ce miki dan Allah, ki yadda a je a zubar da wannan ciki.
Ba za a zubar ba. Ba zan zubar ba. Ko ba ciki ba, ba zan zubar ba.
Shi
Ba zan zubar ba. Ba kuna takama da kujerar gwamna ba? Ba kuna takama da gwamnati ba? To ba zan zubar ba tun da ɗan gwamna ne ya yi.
Haka kika ce?
Shi ma shegen sai ya taka doron ƙasa kuma sai ya yi gwamna.
Yaro bai san wuta ba, sai ya taka.
Jiya Binti ta ce fa ba za ta zubar da wannan cikin ba fa. Ta ce masu take ta yi amfani da shi domin ta shafa wa baba bakin fenti inda ba zai sa ya ce ba fa.
Taɓijan. Ka je ka kashe ta. Ai da ɗana ya rasa ta zarce, gara Bintu ta mutu, uban Bintu ya mutu. Ka je ka kashe Bintu.
Na kashe ta.
Ka kashe Bintu.
An gama.
Ba amfanin rayuwa kwata-kwata. Ai gara ta rasa numfashi a duniya kwata-kwata ya fi sauƙi da ɗana ya rasa. Ta! Wallahi sai ɗana, wallahi sai ta zarce ta. Na, ai ƙarya ne wallahi sai mun zarce.
Bintu, zancen zubar da ciki da na miki shi ne ya ƙara dawowa da ni yanzu. Yaya, za ki zubar? Koko?
An taɓa zidda abokin adawa?
Dini,
Umar.
kai mata ciki?
Of course, tana ɗauke da ciki ne, kuma ba na buƙatar shi.
An na gaya maka. Wannan shi ne abokin adawar mu na gidan gwamnati. Ciki. Ko in haihu, ko in yi bari, ko in zubar. Wallahi ba zan zubar ba.
Haka kika ce?
Eh.
To na gaya miki dama. Shi yaro bai san wuta ba sai ya taka. Shi kuma yaro tasa kyau take amma ba ta ƙarko. Kin ƙi ji. West!
Isma.
Come on!
Are you mad?
Sai da na gaya miki.
Are you mad? Ka kashe ta ba? Ta mutu.
Umar, babu ruwanka a cikin wannan sabgar.
Da za ka ce ba abin da ya shafe ni. Ya mutum zai zo ya mata ciki kuma ya kashe ta?
Hey Umar! Ka dakata, ka cire hannunka daga cikin wannan magana. Idan kuma ba haka ba.
Ba zan cire ba. Ba zan cire baki na ba. Sai na yi magana tun da ya kashe ta wallahi wallahi ba zan yi shiru ba.
Diga.
Yes, sir.
Abin da nake so da kai shine, tunda Umar ya ce bakinsa ba zai yi shiru ba, to na san yadda za a yi. Ina son ka samu West. Ya je ɗakin da muka rabu Bintu. Ina da masaniya kuma na tabbatar da cewa jakarta tana cikin wannan ɗakin. So abin da nake so, da ya ɗauki jakar, kai ya zame ko ina, ya tafi ɗakin Umar, ya zagaya ta baya, akwai gun da yake ajiye min mukulli idan zan yi fifi ɗina.
Yes, sir.
Don haka ya buɗe ɗakin, ya buɗe durowa, ya sa wannan jakar a ciki. Haka nake da buƙata. Ka ji ko?
Yes, sir.
No mistake.
Yes, sir.
No mistake.
Yes, sir. Kana da labarin an kashe Bintu?
Haka ne, Your Excellency.
To bari in gaya ma abin da ke faruwa. Mutane suna ƙoƙari su ga cewa sun mana yarfe domin suna so su nuna cewa mu ne muka yi wannan aika-aika. Kuma idan haka har aka nuna haka, to lallai ku wannan zai rage mana daraja a wajen mutane. Saboda haka a matsayinka na inspector, ina so da Allah da kai da mutanenka a yi duk binciken da za a yi a fito da waɗanda suka je suka yi wannan aika-aika saboda mu mu fita zargi. Ko ba haka ba?
Allah ya taimake. To ni yanzu ta ina ma zan fara wannan aikin ne tukun?
Inspector, ko da ke shi irin wannan al'amari ba a fiye son mutum ya ce wani abu ba kai. Amma ina kyautata zaton cewar amini na Umar, ina ganin yana da hannu a wannan kisan gillan da aka wa Bintu. Ina ganin da za ka tuntuɓe shi, binciken zai zo muku da sauƙi.
Yanzu shi ina Umar yake zama?
Eh, wannan ba matsala ba ne. Zan kwatanta ma gidan. Wannan ba wata matsala ba ce.
Lafiya?
Sunana Inspector Bash. Muna da takarda ta izinin shigowa gidanka mu bincike ka ba tare da ma ka shirya ba.
To me na yi?
Muna zargin ka da laifin kashe Bintu.
Ni?
Ina son ku bincika mun ko ina. Wasu su hau kan gado, wasu su shiga nan. Kai, tsallaka can bayan wannan abin. Kai, wuce can, taka wuce. Wuce, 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 wuce.
Ranka ya daɗe.
Mai sunan
Na rantse da Allah, na rantse.
In ma ban da aikin banza aikin wofi, a ce kun kama mutum, kun riƙe shi, kun sami exhibit a gidansa, amma kuma at the end wai a ce ya gudu. To bari in gaya ma, idan ba a je an kama mutumin nan ba, idan ba a je an samu shi ba duk inda yake, to it's going to cost you your job a bakin aikinka.
Na sha alwashi, na ɗauki alkawari. Duk inda Umar yake a doron ƙasar nan sai na nemo shi.
Ni ne Umar ne, abokin Dini wanda kuke zargin ya kashe Bintu. Ba ni na kashe yarinyar nan ba. Ya kamata a ce duk abin da za ku yi a matsayinka na ɗan sanda, ku riƙa bincike akan duk wannan abubuwan da suke faruwa. Ni an ɗauki wannan abin an kala mun, wannan injustice ne, gaskiya ba abin adalci ba. Ni ba ni na kashe yarinyar nan ba, kuma an takura min, an hana na sakewa. Ya zan yin gaya maka inda nake bayan idan na shiga hannunku ba za ku min da sauƙi ba? Ba za kuma ku tsaya ku bincike akan waye aikata wannan laifin ba. A ni ba zan gaya maka inda nake ba. Ni dai na gaya maka ba ni na kashe wannan yarinyar ba. That's all.
Umar. Umar yayana ne, mu shi muke nema, yallaɓai.
Wanka ne?
Wana ne.
To yana ina?
Wallahi shi muke nema, tun jiya an neme shi an rasa.
Ƙarya.
Za ka gaya mana ko ba za ka gaya mana ba? Yallaɓai, ku taimaka mu, wallahi ba zan
Umar ne yake magana. Don Allah abin da nake so da kai, za ka yi min wani taimako guda ɗaya. Ka bari in gaya maka abin da nake so in gaya maka. Maganar inda nake bai shafe ka ba, kuma ban yarda da kowa ba ballantana in gaya masa inda nake.
A dan Allah abin da nake buƙata shine ka bi duk inda ka san suna buga jarida, duk gidan jaridan da ke cikin garin nan. Su zo nan Zurot ƙarfe 2 ranar Lahadi. Za su samu labarin da ba su taɓa samun irin shi ba. Kuma idan suka buga labarin za su yi cinikin da ba su taɓa ciniki a duniya irinsa ba. Eh, Zurot ƙarfe 2. Sannan kuma ka je gidan TV da gidan rediyo, su ma ina gayyatan su, su zo za su samu wannan jaridar, za su samu wannan labari live. Ni na gaya maka ba zan gaya maka inda nake ba. To Dini ma da muke tare da shi ya min sharri ballantana kai? Kawai dai ka aiwatar min ƙarfe 2 ranar Lahadi.
Zan faɗa, zan faɗa. Eh, gaskiya ne, ni ne nawa Binta ciki. Amma na roƙe ta Allah da Annabi domin ta zubar da wannan ciki. Ta ƙi ta zubar. Ni kuma babana yana da burin ya yi tazarci. Wannan cikin zai iya sawa ba zai zarce ba. Ka ji gaskiyar magana.
Burina ya cika. Idan kuka ga dama, ku harbe ni. Idan kuma kuka ga dama, ku kama ni.
Kowa ya bi. Duk wanda bai na gaya ma shekara ta gafara.
Uwarka.
Kowa ya duba dan wuya ba la da wallahi. Solution da wiwi dole. Wallahi
CCC yanci. CCC yanci. Excellency, labari da dumin sa. Ka san abin da ya faru kuwa? Labari duk ya yaɗu. Dama ta samu da za mu samu mu hambare gwamnati. Domin jama'a gari kowa faɗa yake ba za su yarda su kuma zaɓar wannan gwamnatin ta rashin imani ba, wacce gaba ɗaya ta cin amana, wacce ba addini a ciki, a ce ɗanka a cikin gidanka kana gwamna ya yi wannan mugun ka ba yar har ya ciki shage cikin zina, kuma har ya yi wa yar ya kaje yar ya raka to zuwa magana ta ƙari ka saki jikinka kujera ta mace in Allah da CCC yanci, CCC yanci. To wannan shine bayani.
Tunda har Sani ya yi amfani da mulkinsa ya tuge ɗan uwana Ali daga kan karagarsa, wallahi in Allah ya sa ne gwamna, Sani sai na ɗaure ka har sai igiya ta yi saura. Kuma wallahi Sani ina so in ga maka maza bisa kanka wallahi.